Bismillahir Rahmanir Rahim. An Abi Hurairah radiyallahu anhu قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, ya rawaito daga manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa manzon Allah ya ce duk mutumin da ya azumci watan Ramadana yana mai imani, sannan kuma ya yi saboda Allah maɗaukakin sarki, to hakika Allah maɗaukakin sarki zai gafarta masa dukkanin zunufansa. Wannan hadisin idan mun kalla yana mana nuni zuwa ga falalar watan azumin Ramadana, wanda yake ya zama wajibi ga kowane bawa wanda yake musulmi ya azumce shi domin ya dace da gafarar Allah, wacce shine ƙarshen abin da kowane bawa yake da buƙata yake kuma so a cikin rayuwarsa.